Ta yaya waɗannan hormones suke taɓa shi wannan ɓangare na mace, kuma ya kike ganin wannan yana kawo matsala a cikin aure?
Mafi yawancin lokuta za ki ga a auratayya, har dai a arewa, ba a discussion bane da mata da mutane suke yi kafin a yi aure. So kuma wani lokutan ma macen ba ta da ilimi akan yanayin jikinta, shi ma namijin ba shi da ilimi akan yanayin jikin shi. So sai ki ga idan an zo an yi aure, mace tana ana samun fitar da hormones da yawa, so ita kuma all the time za ki ga tana da ƙarfin sha'awa. Sai ki ga mace ta ce ita so 5 a sati ko kuma ma duka kwanakin sati za ta iya yi. Namiji ya ce shi kuma so ɗaya kawai yake jin sha'awar mace. Wata ma za ki ji ta ce ita dai tana son zamanta da mijinta, yan akwai abin da za a bata ya tankwatsan mata da wannan sha'awar saboda su ci gaba da zamantakewa su, ba ta so ta fara wani abu na waje ko yanayin haka.
Masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, barkanmu da haɗuwa. Sunana Usman Kabara. Kamar yadda aka saba, za ku gani a kujerar baki. Khadija,
Na daddage ne, na daddage ne kawai na ƙwace kujerar.
To abin da Yawwa, gaskiya ne.
saboda hawa da sauka.
Sannan kuma aikinmu na jarida yana yiwuwa ki ga cewa yau na yi can, gobe na yi can, sai ya zama teburin nan ba na son ya zama empty. Saboda haka bisa yadda wasu na san sun ganki kila a shirinmu na Turanci na pop, Hausa da English ɗin da duka. To haka kuma za su dinga ganin ki a nan. Saboda haka ina fata masu kallon mu da sauraron shirin Mabuɗi, Kabara bai tafi ba, yana kan nan. Sannan ita ma tana kan wannan teburin. Saboda haka za ku iya ganin ta, za ku iya gani na. Saboda haka a cikin gidan nan za ku iya ganin duk wani presenter mu da muka saba, za ku iya ganin shi a teburin nan.
Wannan haka To da fatan za su karɓe ni hannu bibbiyu.
Haka aikin yake. Ba A'a, sun ma karɓa.
za a ce ita kuma wannan Ita kuma wannan fa ya da zaƙewa.
Sun ma karɓa.
To alhamdulillah.
English woman of the house na mai da ita Hausa woman of the house again.
Subhanallah. An hau an sauka ne.
Sauka.
Kamar hormones ɗin da muke so mu magana akan wannan shirin da ka ba mu dama mu dudduba abin da yake faruwa, tunda abu ne na mata ko.
Mata, ciwon
To ina ga halan shi yasa dai kace Khadija zauna, wannan magana ta ku ce.
Ai sara akan gaba yana da kyau. Kin ga yanzu misali, tunda magana ce muke ta mata da canje-canjen da suke samu a jikinsu da kuma muke son mu duba. Saboda haka wa yafi dacewa su yi magana? Mace da mace.
Mace da mace.
Saboda haka yasa na ce to ki samu mana ƙwararriyar lafiya.
Wannan ne, wannan magana ba ta Gara ka zauna a gefe kai ma ka
Wannan taku ce. Yawwa, zan koma control room in zauna in kalli wannan tattaunawa da za ku yi, wanda bayan na tashi, masu kallon mu da sauraro, likita za ta zauna, za su tattauna tare da ita Khadija.
To masu sauraron mu, a daren yau za mu tattauna kan wani batu da yake damun mata da yawa, wanda wasu daga cikinsu ma ba su gane cewar wannan ita ce matsalar da ke damun nasu ba. Batun shine yadda canjin yanayin halittar jikinmu, wato hormones, ke canzawa saboda wasu dalilai. Yayin da wannan canjin kuma ke shafar yanayinmu, dangantakarmu, aikace-aikacenmu na yau da kullum, kai har ma da rayuwar iyalinmu. Sai ku ga wani lokaci mace ta tashi da farin ciki da kuzari, wani lokaci kuma sai ta tashi da nauyin jiki, ɓacin rai ko kuma saurin fushi ba tare da ta san dalili ba ita kanta a wasu lokutan. Da dama daga cikinmu muna kiransa da mood swing, wato canjin yanayin walwala. Wasu kuma cewa suna ce mishi damuwa kawai, kai wasu ma kawai suna mishi kuɗin goro suke cewa kai ai halin mata kenan na rashin tabbas, musamman ma maza. To wai shin ya abin yake ne? Ko kuma sauyin yanayin halittar matan ne ke faɗa mana wani muhimmin saƙo game da rayuwarsu? To watakila kun ga ɗan guntun bidiyon mu akan wannan batu a shafukan sada zumuntar mu na Mabuɗi, inda ni da abokiyar aiki na Badiya Abu Gidado muka ɗan haska muku maganar a taƙaice. Bisa ga maganganun da mata suka yi a ɓangaren sharhi a ƙasan bidiyon, wato comment section, ya nuna gaskiyar abin da mu mata da dama ke fuskanta na maganar canjin ƙwayoyin halittar mu. Barkamu da saduwa da ku a shirinmu na Mabuɗi. Sunana Khadija Ahmad Rufa'i, kuma ni zan gabatar muku da shirin a yau. To barkamu da dawowa shirin Mabuɗi. Kada ku manta za ku iya kallon mu a shafinmu na YouTube @MabuɗiShow. Ku yi ƙoƙari ku yi subscribing, ku yi sharing kuma ku yi liking shafukanmu na sada zumunta mai sunan Mabuɗi. To a daren yau muna tare da Dr. Zulaiha Hassan Nasiha, ƙwararriyar mai ba da shawara kan lafiyar mata, uwa da ma jarirai.
Kuma yau ita ce za ta taimaka mana mu fahimci wannan batu sosai da yake saka mata da dama cikin ruɗani, wani lokacin ma har mazan. Dr. Zulaiha, muna godiya da kasancewar ki tare da mu.
Ina godiya ni ma, barkanmu dai.
To barka ka dai. To kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, za mu so mu ɗan ji takaitaccen wace ce Dr. Zulaiha. A taƙaice.
To sunana dai Zulaihat Hassan Nasiha, kamar yadda kika faɗi, ni likita ce, kuma ga yanzu ina aiki wajen ƙwarewa akan mata, wato obstetrics and gynecology, kuma ina masters program ina akan harkan public health, sannan kuma ina aiki a social media wajen wayarwa mata da kai domin su fahimci jikinsu da abubuwan da za su iya shafan su yau da gobe.
Lallai mun gayyato wadda ta dace akan wannan shirin, tunda dama kin saba wayar da mata kai, to kuma yau ma abin da muke so ki taimaka mana ki mana kenan. To muna so mu fara da wato fahimtar hormones da yadda suke shafar yanayi. To na farko dai, menene shi kansa waɗannan hormones ɗin, kuma menene sauyin yanayin halittar da ake cewa wai hormones suna yi?
To hormones dai za mu iya cewa wasu ƙwayoyi ne na halitta waɗanda suke yin abubuwa daban-daban a jikin mutum. Hormones aikinsu yana farawa ga tun daga lokacin da aka ce mace ta yi conceiving, wato an samu sperm ya haɗu da ƙwai domin a samu baby. Tun daga wannan lokacin, so kin ga za mu iya cewa tun farkon rayuwa kenan suke fara aikin su. Hormones ɗin nan su za su
Ok, kina nufin wai tun farkon rayuwa ita wadda aka yi za a yi conceiving ɗin, ba wai ita mai cikin ba?
Ita mai cikin da ita wadda za a yi conceiving ɗin. Tun farkon abin da zai sa shi cikin ya zauna da kanshi hormones ne. Gazawarsu zai hana cikin nan zama, wato ya zube kenan. Sannan rashin su shi zai sa mace ko ta ga al'ada ko kuma ta ya zama na cewa ciki ta samu. Kin gane abin da nake nufi? Idan aka ce hormones, mutane da yawa suna tunanin cewa muna magana ne akan estrogen, progesterone, waɗanda su suke taimakawa mace ta yi wannan ko ta yi wancan. Amma duka rayuwa gaba ɗaya, mace ta girma, namiji ma ya girma, shi kan shi muna da abin da muke kiran shi growth hormone. Sannan akwai hormones da suke taimakawa su daddatsa abinci idan mutum ya ci. So zan iya cewa gaskiya jiki gaba ɗaya yana aiki ne tare da hormones ɗin nan, kuma rashin su za mu ma iya cewa jiki zai iya gaza yin aikin da ya kamata ya yi. So ƙwayoyin halitta ne da ake da ƙarancin fahimtar su, wanda kuma ya kamata a ce an fahimce su yadda ya dace, domin stabilization ɗinsu shine zai iya taimakawa daidaita su, shine zai iya taimakawa mutum ya yi rayuwar shi yadda ya kamata.
mace
Rashin su kuma ko gazawar su zai iya affecting quality ɗin rayuwar mutum sosai.
So da kika ce hormones, ƙwayoyin halitta, kina nufin maza ma suna da hormones kenan?
Sosai, maza suna da hormones.
Au, ikon Allah.
Maza suna da hormones. Ai, akwai hormones da kin ga yanzu wa'anda na faɗa general, akwai insulin, kin gane, irin su cortisol, irin su growth hormone, duka maza suna da su. Kawai dai an Girma kenan.
Girma kenan.
Kawai kuma su ma suna da nasu wanda namiji aka sani da shi, testosterone kenan. Shi ya mai da namiji namiji ai, ya mai da mace mace, saboda ita mace tana da shi amma kaɗan. So su kuma maza nasu yana nan da yawa, shi yasa suke yin abubuwa kamar maza.
To yau son kai zami, kin san batun namu na mata ne, don haka ba abin da ya mana zafi da maza a daren yau.
Sosai.
To bara ni magana akan kin ce testosterone ne na maza, mu kuma mata kamar kin ce akwai progesterone da estrogen. To su kuma menene estrogen da progesterone din?
So estrogen da progesterone, we can just say hormones of the woman. We can just call them hormones ɗin mata. Saboda estrogen shi yake mai da mace mace, shi yake sa ki fitar da, shi yake sa mace idan lokacin balaga yayi ta fitar da nono, shi zai sa idan lokacin balaga yayi mace ta fara al'ada, shi yake sa mace ta ji ta as mace, ta dinga lanƙwasa, ta dinga duk wannan abubuwan. Wa'annan hormones ɗin na mata, estrogen da progesterone, su suke taka rawa sosai domin ganin mace ta zama. Sannan mace tana da testosterone kamar yadda na ce. Mutane da yawa, this is the very first time they are going to hear it. Mace tana da small quantity of Ɗan kaɗan na testosterone.
Wato ɗan kaɗan.
Wannan shi yake taimaka mata ya bata ƙarfi lokacin da take buƙata. Kuma in kin kula zaki ga akwai matan da zaki gansu kamar namiji, suna da ƙoƙarin hidima da aiki sosai.
Kamar abin da nake
So wannan testosterone yana taka rawan gani sosai wajen ganin mace. Kuma wani lokaci kin ga nature zai sa mace ba ta da yadda za ta yi, ta zama dole ta zama namijin gidan, ta zama macen gidan. To wannan testosterone din, cikin ikon Ubangiji, shi yasa mace take iya take iya ɗaukan ƙarfin ta yi wa'annan abubuwan.
take iya
Su kuma maza ba su da hormones ɗin. So zaki ga in aka ce su yi wani abubuwa da mace ke yi, ba za su iya yi ba.
Wato halitta dai ce ta Allah da ya bambanta abin shi. To a da gaske ne waɗannan hormones ɗin suna hawa su sauka?
Eh, sosai. So a cikin cycle ɗin mace, kin san muna da 28 days to 35 days cycle, ya danganta.
Wato tsakanin shekara a kwana 28 zuwa kwana 30.
Takwas zuwa
In kika ce cycle ɗin mace, me kike nufi?
Ina nufin lokacin da kaman akwai yanda muke classifying ɗin shi scientifically. Akwai lokacin da daga wannan lokaci zuwa wannan lokaci mace tana fitar da kwai. Daga wannan lokaci zuwa wannan lokaci ana sa ran kwan nan ya narke. Daga wannan lokaci zuwa wannan lokaci ana sa ran mace ta ga al'ada. To wannan cycle ɗin daga first day zuwa last day inda mace za Eh, daga farko zuwa ƙarshe har mace ta gama al'adanta shine abin da muke nufi Da cycle.
Daga farko zuwa ƙarshe. Da cycle.
So wa'annan mai sunan shi hormones ɗin, kowane lokaci akwai wanda ake sa ran a wannan lokacin shine yake haihawa. Akwai kuma idan lokaci ya kai kaza ana sa ran ya sauka. So lokacin da mace take batun fara period da sauransu, mun al'ada, lokacin muna sa ran muga estrogen ya je sama.
Al'ada kenan.
So lokacin da kuma al'adan zai zo ya fara shine za mu fara ganin effect ɗin progesterone. So kowanensu yakan Hau ya sauka.
Hau ya sauka.
At some point kuma ana son su daidaita saboda yin yawan wannan, wannan yayi ƙasa zai iya bada matsala.
Haka suke yi.
So kin ga shi progesterone shine hormone ɗin nan da lokacin da mace za ta ɗauki ciki, lokacin shine zai nuna ma lining ɗin mahaifar mace a can ciki, shi zai dinga tunzura wurin, ka kumbura kai ƙarfin riƙe ciki, ka kumbura kai ƙarfin riƙe ciki. So lokacin suke ga ana samun kumburi. Kuma idan ciki ya zo, wato shi abin da aka samu daga sperm da kwai, lokacin da ya zo ƙarfin progesterone shi zai sa ya iya riƙewa, sai cikin kwanciyar mahaifar mace ta riƙe. To idan aka zo aka samu ƙanƙantan progesterone a daidai wannan lokacin, cikin ba zai iya zama ba.
Lallai za a samu matsala.
Ko dai a samu ɓari ko kuma ya zama mace kawai za ta gan shi a period ɗinta.
Saboda bai kaurin da ya kamata ba. So ciki zai iya zubewa.
Exactly, ya riƙe, zai iya zubewa. So kin ga cewa suna da muhimmanci sosai.
Sosai.
Kuma duk matan da zaki ga suna ɗaukan ciki yana zubewa ko kuma ma sun kasa ɗaukan cikin, duk daga effect ɗin hormones ɗin sun yi sama da yawa.
Daga illolin hormones ɗin ne.
Duk daga Exactly, ko sun yi sama da yawa ko kuma sun yi ƙasa da yawa.
Ko kuma sun yi ƙasa. Ana so su daidaita.
Eh, sosai.
To su waɗannan canje-canjen na hormones, wato da suke shafa me, like waɗannan canje-canjen na hormones me suke shafa? Duk da kin bayyana wasu daga ciki, to amma menene kuma wasu abubuwan da suke shafa bayan wanda kika bayyana mana nan?
Yawwa, so kin ga mafi yawanci hormones ɗin su suke, kamar yadda na ce, suke taimakawa mutum ya je da rayuwar shi daidai. Mace ta tashi ta yi abubuwan da ya kamata a yi. Idan ya zo part of the cycle where wa'annan hormones ɗin sun je ƙasa ko kuma sun je sama da yawa, shine za mu fara ganin issues ɗin nan da zaki ga ana cewa mood swing. Mace ta tashi kawai ta ji kowa ma haushi yake bata, bata so ta yi komai, tana so ta keɓe kanta, kin gane? Wani lokaci kuma zaki ga kawai mace ta tashi tana feeling high drive for kamar sex haka, wato ƙarfin sha'awa.
Kamar tana cikin ƙarfin sha'awa, eh.
Exactly. To duka level ɗin wa'annan hormones ɗin zai iya affecting mood ɗin mace, zai iya affecting yadda za ta ji sha'awa, zai iya affecting ma yadda za ta yi relating da mutane.
Mu'amala kenan da mutane.
Mu'amala da mutane. Wani lokaci za ta yi mu'amala wadda ta dace, wani lokaci kuma za ta yi mu'amala da daga baya za ta ji me ma yasa na yi aka yi ma na yi haka, kin gane? Su Exactly.
Kamar aljanu aljanu. Wasu suke cewa.
So exactly, actually effect ɗin hormones zai iya sa mutum ya koma kaman kan shi dai ba ɗaya ba. Eh, sosai.
Subhanallahi.
So kuma issues ɗin infertility ma, wannan neman haihuwan da rashin samun haihuwa, duka effect ɗin hormones idan ba a yi stabilizing ɗin su yadda ya kamata ba zai iya affecting ɗin shi sosai.
Wato rashin haihuwa. Ikon Allah. To a sai menene alakar shi wannan canjin yanayin da kuma jinin al'ada da mata suke yi?
Yawwa, so kamar yadda na faɗi, akwai estrogen, akwai progesterone. Kowane lokaci a cikin cycle ɗin mace, lokacin da daga first day zuwa wannan days da muke magana, kowanne akwai lokacin da ya kamata a ce yana aiki. So su ovaries, wato gidan kwan mace inda suke fitar da kwai, akwai lokutan da tun daga ƙwaƙwalwa za a dinga ba su signal din akan cewa akwai abin da muke cewa follicle stimulating hormone da yake cikin ƙwaƙwalwa, shi ma hormone ne. So shi sa na ce hormones ɗin suna nan da yawa, amma saboda kan mu rudar da mutane dole mu dan aje shi basic. So su wa'annan shi wannan follicle stimulating hormone ɗin, abin da yake yi duk wata zai dinga faɗa ma, idan lokaci yayi zai dinga faɗa ma ita
Kwakwalwar? Shi ovary ɗin da yake ajiye kwan.
Yake ajiye kwan, zai dinga faɗa mishi cewa lokaci yayi fitar da kwai, lokaci yayi fitar da kwai. Haka dai nake faɗa saboda a gane.
Saboda a gane.
Yawa, so lokaci ya fitar da kwai, lokaci ya fitar da kwai. So shi kuma ovary at that time, ƙarfin abin da zai sa shi ya iya fitar da kwai ko ya ƙi fitar da kwai shine estrogen. Idan akwai enough Zai fitar da kwai. Idan akwai isasshe zai fitar da kwai, kuma kwan nan zai fito kamar za a ce yar budurwa ce haka ta fito tana ta yanga, tana ta yanga, tana jiran dan saurayi ya zo, wato sperm kenan. To idan sperm ya zo ya haɗu da kwan nan da ovary ta fitar, za su haɗu sai a samu baby. Idan sperm ya shigo, idan wannan watan ba a fitar da kwan ba, me zai hana a fitar da kwan? Wannan estrogen ɗin, rashin shi, shi zai hana a fitar da kwan. Kin gane? So idan aka zo aka haɗu, kwan nan sun haɗu da sperm, kin ga sun haɗe, an samu abin da ake buƙata kenan. Abin nan zai je yana neman inda zai binne kanshi. Me zai taimaka mishi ya binne kanshi a samu baby? Progesterone. Kin gane abin da nake nufi? So idan ba a samu sperm ya shigo ba wannan watan, ga kwai nan ya fito, to kwan nan shine zai zo cikin wannan lining ɗin da muke magana. To saboda bai kumbura ba lining ɗin, saboda kin san na ce idan progesterone shi yake sa shi ya kumbura. So idan ya zo ya kumbura, ya kumbura, amma bai samu abin da zai binne a ciki ba. So sai ya yi shed, kamar sai ce ma mutane ke sai ya fushi, sai ya fashe, sai ki ga an samu jini.
Sai ya fashe da kuka.
To haka ake samun jinin al'ada.
Zubar da jini. Shi yasa wasu matan kenan ba sa samun jinin al'adar nasu wasu watan, saboda idan an samu bambanci wato tsakanin ko rashin waɗannan hormones ɗin nan, progesterone da estrogen.
Exactly, rashin daidaituwan hormones ɗin nasu sosai sosai. Ko kuma ita gidan kwan tana da matsala, ba za ta iya fitar da kwai ba. Kin gane? Ko kuma daga can sama ma abin da yake tunzura ta ta fitar da kwan shi yana da matsala, bai tunzura ta ta fitar ba.
Wai abubuwan fa da yawa.
Abubuwan da yawa.
Wai mata gaskiya dai sai dai mu gode wa Allah.
dai kan Sosai, ana ganin abubuwa kan sai godiya.
Sosai sosai. To ko shi yasa ma musamman waɗanda suka yi tsokaci bayan kallon wani reel ɗinmu da muka saki a kan shafinmu na Mabuɗi, suka ce akwai wanda suka yi comment a cikin comment section suka ce wai ina kuka ba tare da dalili ba. Ko kuma wata ta ce wai tana jin kamar ita tana laifi saboda ta zama kamar mai saurin fushi wani lokacin da sauransu. Shin me zaki ce a game da irin waɗannan comments ɗin da mata suke ta yi?
To gaskiya abin da zan ce shine ba ma matan ba, masu zama da matan har dai maza ya kamata su zamo masu fahimta sosai. Zaki ga akwai macen da all the times of her life she's kamar tana da tana da Yawwa.
A kusan duka lokacin rayuwar ta kenan ba?
Zaki ga she's a jovial person, like tana dan, amma akwai lokutan da Exactly, akwai lokutan da kuma da zaki ga ta dan keɓe kanta.
Faram faram haka.
To a wannan lokutan hormones ɗin su kansu suna son a bata kulawa. Kin gane? Idan samun kulawan nan kamar abu ne zan ce miki na wani lokaci science ma baya explaining din shi, amma idan mace tana buƙatar kulawa at this time aka bata kulawan, su kansu hormones ɗin za su stabilizing.
Sai su ji daɗi.
Kin gane? So ina kira ne ga mutanen da suke zama da matan da cewa idan kuka ga mace ta shiga wannan yanayin, ba abin a yi ta hantaranta bane, ana ce mata ke kullum cikin kaza, a jawo ta a jiki, a nuna mata cewa she's is like it is normal, daidai ne for her to feel that way, kuma it is just for a period of time.
Na wani ɗan lokaci ne.
Amma fa idan yayi yawa har kika ga cewa irin yana affecting daily activities ɗinki wanda ke zama da su, da Allah a je a ga likita.
Akwai matsala. Okay, to. To ta yaya za mu iya wato, ko kuma in ce ta yaya za mu iya bambance lokacin da mace ke nuna ɗabi'a mara kyau da lokacin da yanayinta ya canza? Saboda abin da nake magana, kamar yanzu yadda kika ce halaye ne na mace take nunawa. Gaskiya ba maganar wannan ba, akwai wasu matan da za su yi amfani da wannan damar sai kiga suna dan wasu 'yan halaye, in an yi magana sai su ce kai hormones ina ne. Musamman ma na ga wani namiji ya yi comment irin wannan, ya ce matan fa suna raina mana hankali. Shi ne ma kalman da ya amfani da shi, rainin hankali. To ya za a bambance cewar wannan gaskiya halayenta ne kawai na banza da kuma a'a wannan hormones ɗinta ne suke aiki? Za a iya bambancewa?
Ita dai za ta iya bambancewa ita da ke Gaskiya, saboda kin ga abu ne like kaman akwai kaman pretense, kin gane?
Oh, ita kaɗai za ta iya bambance abinta.
Idan mutum yana pretending in ba wai kin ga yanzu kaman mu ma'aikata lafiya, ko da in ya zo asibiti, ni akwai matar da na taba gani a emergency da ta zo, kin san in kika tambaye ta yi pointing inda yake mata ciwo a jikinta, ba za ta iya pointing ba.
Kana ɗan nuna Haka ba za ka iya faɗa ba.
Amma cikin colleagues ɗin maza da ke wajen kawai su take wani ya riƙe ta irin ya dan abin nan ɗinta, kin gane?
Shi dai mata suna ɗan yi drama.
Kuma ana mata haka nan kawai ta dan samu sauƙin abin da take ji, kuma without any medication, kuma ta tafi gida. Kin gane abin da nake nufi? So it is very difficult for wanda ba fannin yake ba ya gane cewa shin wannan na lafiya ne ko wannan na shiriri ta Exactly.
So da wahala, ya gane. Kuma a'a ne kawai shiriri ta ce.
So gaskiya it is quite difficult to be able to Gaskiya.
Ba za a iya faɗa ba. To yanzu dai me ko da ke dai bara da ƙarshe za mu ce me za a yi, wani shawara za a ba wa maza idan suka ga irin wannan, sai mun zo ƙarshen wannan shirin. To yanzu bara mu shiga wato magana yanda wato abin da yake shafar rayuwa da dangantakar mu ta yau da kullum, a musamman aure da dangantakar soyayya. To mata da dama sun ce irin waɗannan canje-canjen suna kaman kawo matsala tsakaninsu da mazajen su. Kin ga kamar yanzu mun yi magana, wata ran mace za ta tashi tana jin kawai ba daɗi, tana kumbure-kumbure wa mijinta ko wani abu makamancin haka. Saboda su ma mazan har suke ganin wani lokacin kamar rashin Girmamawa ne ko raini. So a matsayinki na ƙwararriya, ta yaya kike ganin ma'aurata za su iya fahimtar kaman juna da kuma sarrafa irin wannan lokacin idan an shiga, saboda su gane irin, okay, wannan fa shine abin da za mu samu zaman lafiya a tsakaninmu?
Eh, sosai. So shawarar da zan ba mata, ya kamata kowace mace ta yi, ya wuce wai wannan ilimi ne ko wannan yar gayu ko ba yar gayu ba. Kowace mace, akwai yanzu apps daban-daban da suke nan aka yi creating, zaki saka ran da kika fara period, zai dinga miki calculating yaushe kike ovulation, yaushe zaki iya ɗaukan ciki, yaushe ba zaki iya ɗaukan ciki ba, wa'annan abubuwan. So idan mace ta yi ƙoƙari ta samu wannan, ta fahimci cycle ɗinta, wannan ilimin, ta fahimci cycle ɗinta, ta fahimci lokacin da daidai wannan lokacin hormones ɗinta za su iya yin sama, daidai wannan lokacin hormones ɗinta za su yi ƙasa.
Ta samu wannan ilimin, eh.
Ba wai fa abu ne da mace ba za ta iya controlling ba. Kin gane, like kamar yanzu da yanzu zan ce da Allah ya halicci mata baiwa ce, wace mace ma za ta iya tana going through abubuwa, amma ba wanda zai sani, za ta fito ta yi abubuwanta da mutane.
Ba wanda zai sani,
So ya kamata, saboda mace ta riga ta sai take riƙe da gida, kuma mafi yawan lokuta in ba ke kika tashi kika haɗo kan gidan ba, gidan zai tarwatse.
Zai warwatse, haka.
So mata ya kamata mu fahimci wannan, kuma mu san cewa in waɗannan abubuwan suna damun ki, ki san yadda zaki communicating abun nan ta yadda shi wanda kike tare da shi zai gane. Shi kuma namijin aka in mace ta zo da kukanta akan waɗannan abubuwan, mazan mu na Hausawa mun riga mun san halin su. So ba su da irin wannan fahimtar waɗannan abubuwan.
Wannan abun, a ɗan ja mutum.
So idan mace Ba dai dukansu ba, yawanci.
Ba dai dukansu ba. Ka a zo a sassoke mu a ce ba haka ba ne ba fa.
Yawa, to yan mun san da yanda yanayin abubuwan suke. So idan ka ga mace ta zo maka da wannan bayanin, kar ka kwatse ta ko kuma ka nuna mata me yasa ma za ta ce tana feeling haka nan, ko aljanu ne ko wani abu. Ka nuna mata ka fahimce ta. Ke ma ki ƙoƙari ki dinga communicating feelings ɗinki: at this point kina feeling kaza, at this point kina feeling kaza. Shi zai sa idan wani watan ya zo, shi ma ya fahimci cewa Yawwa, at this point Exactly.
Zai fahimta. Lokaci fa yayi na rigima. Bara ya ja baya.
Exactly. So irin wa'annan abubuwan, ni da gaskiya shawaran da yawanci nake ba mata kenan, mu zama kina communicating, saboda muna da assumption sosai. Za mu sa ran cewa Exactly, za mu dinga sa ran cewa ai ya kamata ya gane, ya kamata ya sani, ba yana da ilimi ba.
Wato muna tunanin abubuwa. Kawai kaza,
Wani lokaci ma mutum fa doctor ne yake zaune tare da shi as miji, amma wannan lokacin naki ba lallai ya fi cewa sai ya manta.
Ba lallai ya sai ya manta ma ko? Eh, Allah sarki.
So ya kamata mata suna gaskiya suna ƙoƙari suna expressing kansu, saboda mazan da suke tare da su su fahimce su.
Musamman kuma idan aka ce sabon aure ne, ga wanda bai saba ba, farko ne ya aure mace, kawai ya ga yau lami lafiya, gobe kuma kin birkice.
Gobe sai a hankali.
Dole kin ga a samu matsala.
Sosai.
A to, ɗaya daga cikin masu bibiyar mu ta rubuta cewa wai kafin na fahimci wannan na sha wahala a aure na, kamar yadda ke faɗa ta sha wahala a aurenta. Ta ce amma yanzu muna zaman lafiya. To kina ganin kamar maza kan fahimci halittar da wato mata da yadda yanayin da yake jikinsu, kina ganin wani lokacin su ma maza sukan fahimta kuwa?
Sosai, in dai namiji ba irin bahago ake ce musu ba ko me, za su fahimta sosai.
Akan samu?
Kuma za ki ga cewa in dai macen da namijin yake in support, yake tare da ita emotionally, yake bata kaman abin da take buƙata emotionally, irin lokacin da take buƙata a gaya mata tattausan magana.
Yake tallafa mata
Lokaci kawai ya tashi da safe ya ce, "Yau kin ga yadda kika tashi kin yi kyau kuwa, ga kinan."
Mata ku ga su da san ayabe su.
Exactly. So zaki ga wannan abun, ko da ta tashi da mood swing, wannan abun da yake faɗa da yar wasa, ya dawo ya sai mata ice cream, zaki ga ba ma lallai ya noticing cewa she's within that period ba, ko kuma ko da ya noticing, ba lallai abin ya daɗe ba. Kamar yadda na ce, su ma hormones din suna son a dan sa musu abin da zai dan yi abin da ɗinsu.
su ji daɗi. To maza, ku daure ku riƙa dan siyan ice cream lokaci lokaci ana dan bawa mata.
Gaskiya dai Sosai.
To wani irin tallafi mace ke buƙata daga mijinta? Duk da dai gashi kin faɗi wani daga ciki, to muna so mu san wasu tallafin da miji zai iya bawa mata idan tana cikin irin waɗannan lokutan na canjin hormones.
Sosai.
Na farko dai na tana da ice cream, yana da muhimmanci dan cake ɗin nan, dan ice cream a dan babba, sai kuma wani tallafi namiji ya kamata ya bayar?
Akwai abin da muke ce ma, ban san da ake faɗi da Hausa ba, words of affirmation.
Okay, kaman kalaman da za su ƙara maka jin daɗi.
Eh, sosai.
Kusan dai wani abu makamancin Sosai.
Kuma kowace mace kisa akwai love language ɗinta. Akwai macen da kuɗi take so ta ɗan
Kuɗin na yana da muhimmanci fa.
So kin ga aka dan baya zaki ga mood daga zero ya koma 100.
Da gudu.
So yau wasu kuma wasu matan kawai suna so ka zaunar da su, ka tuna musu yadda kake son su, ka tuna musu da baiwar da Allah ya musu, kina da kaza, ga 'ya'ya Allah ya baki, wasu tana nema.
Da gudu. Daga ke ba wata.
Exactly.
Babu kyakkyawa kamar ke, irin dai waɗannan kalaman.
Exactly. So irin wayannan kalaman sosai za su iya har dai wurin wanda kake so, masoyinka, suna taimakawa mata sosai. Kuma za ki ga kafin ma a kai, saboda wannan abubuwan mood swings ɗin suna kai mata da yawa depression, like mental health issues. Kin gane? So kafin a kai wannan wajen, in ana yi ana dan taro su. Kuma za ki ga in ba wanda take zaune tare da shi noticing ya mata ba, da wahala wani na waje ya fuskanci wa'annan abubuwan, bare har Mata wani abu.
Fahimta.
So gaskiya words of affirmation suna taimakawa sosai. Sannan ai understanding love language ɗin mace, sai a yi treating ɗinta with them, su ma suna taimakawa sosai a lokacin da mace
Idan kyauta take so, idan kalaman soyayya take so, idan taimaka mata, kamar ina ga akwai act of service kenan.
Yawwa, akwai acts of service sosai, kuma akwai physical touch. Wasu matan kawai suna son su ɗan spending time da
su ga an taɓa su kawai ko an rungume su ko wani abu makamancin haka. To maza dai kuna ji, wannan tsokaci ne a gare ku. To a gidajen Hausawa kin ga musamman mutane kan ce mata dai haka suke, amma wannan kalma takan sa wasu matan sai da suke buƙatar taimako wani lokacin sai su yi shiru saboda suna tsoro, musamman mazan da suke yawan cewa ke kin cika mita, sai ki ga mace tana cikin damuwar kamar yadda kika ce, amma ta yi shiru. Kina ganin wannan matsalar tana da kamar asali da al'adarmu ne ta Hausawa, irin wannan abin ai ta caccakar mace? Kina ganin akwai al'ada a ciki? Kamar al'ada na playing nata part ɗin?
Gaskiya al'ada da kuma yadda mutum ya girma ya ga ana yi. Akwai gidajen Hausawa da sun tashi cikin love, kawai yanayin uban ne, cikin soyayya. Zaki ga uban shi ba shi da hargitsi, duk ma abin da macen ta yi haka ne yake mata. Zaki ga mazan gidan za su tashi suna kallon abin da babansu yake, kuma yawanci zaki ga layin da za su bi kenan. Saboda gaskiya abin da zan ce shine daga experience, zaki ga yawanci mutane suna bin hanyar da babarsu ko babansu ya bi. Duk yanda mama ke treating mahaifinsu, with time yan nan a gidan miji, duk yanda ba ta so, sai kin ga yan wa'annan traits a cikin sun dan nuna koya ne a ciki. So ina ganin apart from, duk da yana daga cikin al'ada gaskiya, saboda yawancin gidajen mu na Hausa abin da zaki ga yana faruwa kenan. So amma kuma if a ce misali generation din muna so mu canja wannan abin, ya da ya zai fara ne daga shi uban, yanda yake treating matan shi. Yaran suna gani kuma za su ɗauka, kuma that is the same thing da za su je gidajen su suna yi. So gaskiya al'ada yana playing a vital role in that aspect. So amma zan iya cewa mazan can try their best gaskiya su ga me za su iya yi su canja wannan narrative
da yake faruwa. To wasu yaya ba ko da kai kafin mu je batun wato masu juna biyu da wanda suke shiga wato shekarun menopause, wato shekarun jinin al'ada, bara mu dan je hutun rabin lokaci mu dan nuna mutane wannan bidiyon namu da muka yada a maganar a taƙaice muka dan yi maganar hormones da yanda yake wato a taba rayuwar mata kafin mu dawo daga wannan hutun rabin lokacin. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da shirin Mabuɗi.
Shin kun taɓa tunanin dalilin da ya sa mace za ta iya tashi cikin kwanciyar hankali da natsuwa a mako ɗaya, amma a wani makon za ta iya tashi cikin saurin fushi, saurin hasala ko kuma rauni ba zato ba tsammani?
Ba ko da yaushe ba ne ba laifinta ne, wani lokutan tsarin halittarta ne.
To kun ga lokacin da mace take da ciki, take al'ada ko kuma ta shiga menopause, akwai wasu ƙwayoyin halittarta wanda ake kira hormones, musamman progesterone da estrogen, wanda suke hawa su sauka ba gaggautawa.
To waɗannan canje-canjen su ne suke shafar yanayinta, baccinta, kuzarinta da kuma yadda take iya ɗaukar damuwa.
Shi yasa a wasu lokutan abin da bai taka kara ya karya ba sai kawai ta mai da shi wani babban abu.
Abin damuwar shi ne, da yawan maza, har da ma matan, ba su fahimci wannan sauyin da ke faruwa a jikin mace ba. Kuma wannan rashin fahimtar yana haifar da rashin jituwa, faɗa, gaba, mugunta, wani lokacin ma har rabuwar aure.
Yanzu abin da ake buƙata kawai shine ilimin abin, ba wai kawai a yanke wa mace hukunci ba. Yana da kyau mu fahimci cewar waɗannan canje-canje na hormones da yake faruwa a jikin mace halittarta ne, ba wai da gangan take wasu abubuwan ba.
Da zarar mun fahimci hakan, za mu kalli abin da fuskar tausayi ba da fushi ba. Saboda haka nan gaba idan matarka ko ‘yarka ko ‘yar uwarka ko wata da ka sani ta shiga irin wannan yanayi da baka yi tsammani ba, ka dakata kai tunani. Ba lallai ne ya shafe ka ba, tana iya yiwuwa hormones ɗinta ne ke maka magana.
Shin kun taɓa tsintar kanku a irin wannan yanayin? Ku ba mu labarin ku a comment section.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa shirin Mabuɗi. Kafin mu tafi wannan hutun rabin lokaci din, muna tattaunawa ne kamar yadda ku gani a cikin shi wannan reel din namu da muka ba wato wallafa a shafinmu na Mabuɗi. Muna tattaunawa ne akan wato waɗannan ƙwayoyin halitta na hormones da yake illata mata wani lokacin, ko in ce yake saka su su riƙa samun canjin yanayi iri-iri, wani lokacin daɗi, wani lokacin rashin daɗi. To kafin mu tafi, kamar yadda na ce, muna so mu magana ne akan kuma wato matsala na ciki da kuma jinin lokacin da mace take da ciki da lokacin da mace ta shiga.
Menopause, wato shekarun daina jinin al'ada. Amma kafin mu shiga wannan, tunda muna magana ne akan wato zamantakewa da auratayya, akwai matsala da kika lissafa a farkon fara maganar mu da kika ce waɗannan hormones sukan taɓa wani lokacin kamar sex drive da kika ce, wato yanayin sha'awa na mace. To wataƙila wani lokacin maza ba sa ganewa ta yaya waɗannan hormones suke taɓa shi wannan ɓangare na mace, kuma ya kike ganin wannan yana kawo matsala a cikin aure?
So kin ga kaman yadda muka ce, komai da yawanci duk abubuwan da mace ke yi, abin da yake daidaita shi su ne wa'annan hormones ɗin. So hormones ɗin nan su ne suke kaman daidaita libido ɗinta, ko ta ji tana jin sha'awarta, exactly, ko ta ji tana jin sha'awar namiji, ko ta ji kuma ba ta jin haka. So mafi yawancin lokuta za ki ga a auratayya, har dai a arewa, ba a discussion ba ne da mata da mutane suke yi kafin a yi aure. So kuma wani lokutan ma macen ba ta da ilimi akan yanayin jikinta, shi ma namijin ba shi da ilimi akan yanayin jikin shi. So sai ki ga idan an zo an yi aure, mace tana ana samun fitar da hormones da yawa, so ita kuma all the time zaki ga tana da ƙarfin sha'awa. Zaki ga mace ta ce ita so 5 a sati ko kuma ma duka kwanakin sati za ta iya yi. Namiji ya ce shi kuma so ɗaya kawai yake jin sha'awar mace. So wannan abin gaskiya, har dai in clinics muna ganin patients da yawa with these issues. Wata ma zaki ji ta ce ita dai tana son zamanta da mijinta, yan akwai abin da za a bata ya tankwatsan mata da wannan sha'awar saboda su ci gaba da zamantakewa su, bata so ta fara wani abu na waje ko yanayin haka. So kin ga kenan hormones din suna playing vital role har da yadda zamantakewar aure za ta tafi, ko a yi auren kuma wani lokaci ki ga har sai rabuwan auren.
kai ga To amma idan ana fuskantar irin wannan matsalar, akwai wani hanya da za a ba a taimakawa mace, musamman idan sha'awar ta ta yi yawa ko kuma idan bata kai ga mijin ba, akwai wani abu da ake maybe a yi regulating, a ɗan rage ko?
Eh, so kin ga kaman akwai ƙwayoyi da ake sakawa, kaman ƙwayoyin da ake amfani da su, zan ce contraceptives, da suke regulating, wani lokaci za su tankwatsar da fitar da wasu hormones, sai su zama kamar su ne hormones ɗin jikin mace. Kin gane, kamar stimulators zan kira su ko simulators, like kamar suna kwaikwayon abin da ya kamata a ce hormones suna yi, exactly. So zaki gan suna zuwa in form of family planning abubuwa. So sai ki ga Yawa, kamar magungunan tsarin iyali.
magungunan tsarin iyali.
So waɗannan zaki ga wani lokaci idan aka ba mace su, za su iya regulating wannan urge ɗin da mace take samu.
To amma ba su da illa a nan gaba misali?
Eh, to ya danganta gaskiya.
Tunda kana ta taɓa halittarka ne. Ga yadda Allah ya yi ka, amma kana ta da kanka.
kana Sosai, kowane abu da aka yi yana da nashi illa, maganar gaskiya kenan, har dai magunguna. Kin san idan suka yi yawa dole za su iya taɓa wani gefe da ba a so su taɓa. So kawai dai ya kafin mace ta sha ko kuma ta ɗauka, tabbata ƙwararren likita ne ya bata maganin nan, to shine zaki ga ba a samu matsala ba. Kuma likitan ya san zuwa wani lokaci ya kamata a ce ta sha, zuwa wani lokaci ya kamata a ce ta daina sha. Saboda ba so ake wai a tangwatsar gaba ɗaya ta daina jin sha'awa ba, kawai so ake na ɗan lokaci har zuwa ya ɗan rage har zuwa wani lokacin.
To akwai wanda suke da yawan sha'awar, akwai kuma wanda ba masu da ita da yawa. To su ma akwai yadda za a taimaka musu?
Sosai. Wanda ma ba su da ita da yawa nasu ya fi sauƙin magani akan waɗanda suke da ita da yawa. So akwai tsarurruka daban-daban, bayan an ma mace tambayoyi a asibiti, za ki ga za a san ta wace hanya za a ɗora mace akai, kuma suna taimakawa sosai. Saboda kin ga kamar yanzu, kamar yadda na ce, hormones ɗin nan, when it comes to kamar mata, har dai mata da suke ake zama auratayya da su, wata zaki ga tana samun tsananin bushewa, wata zaki ga so saboda wannan abin zaki ga bata ma so namiji ya tunkare ta, kuma duk effect ɗin hormones ɗin ne, saboda babu isasshu a jikinta. To dukan su akwai abubuwan da za a iya ba mace wanda za su taimaka mata, ba wai ta je ta yi ta wannan shaye-shaye.
Abin da nake so yanzu in shigo da shi kenan, in ce to ke kina ganin wannan kayan matan da mata suke hauka cewa suna sha yana ma iya taimakawa regulating hormone ko ya wani baka wani abu, ko dai daga cikin kan mata ne?
Maganar gaskiya, wasu ganyayyaki da ake amfani da su a haɗa kayan matan suna da su wa'annan halittun.
Natural properties kamar
Natural properties ɗin hormones suna da su, amma babbar illar su shine rashin iyaka. Idan kika je wajen likita, zaki ga ko pills ɗinmu da muke badawa, ake ga ɗan ƙarami ne, saboda an rage, an tace, an rage suka sannan a ba mace shi. Amma ki ga mace da katuwar gora, pills ɗin nan kila sun kai 20.
Saboda Allah.
Sai ki ga ana Sosai.
Ai ta kan mata.
To su kansu suna iya disrupting hormones ɗin mace more than yadda kike tunani. So za ta koma kuma abin sai ya koma sai a hankali, sai kuma a koma yawon asibiti, bayan za a zo muna mu kuma ma san me za mu yi ba lokacin an ga an gama illar da za a yi.
So kina ganin idan macen ba ta da yawan sha'awa, Gara ta je ta ga likita akan ta je ta shaye
Gani suke kamar in sun je wajen likita, likita bai da fahimtar wa'annan abubuwa, amma likitoci suna da fahimtar more than yadda suke tunani. So in su saboda kin san yanayin hijabi na musulunci da sauransu, zaka iya duba inda akwai likita mace, al'ada, inda akwai likita mace, ka je ka mata bayani. Insha Allah duk likitan da ka samu za a taimaka maka ai abin da ya kamata.
To, masha Allah, bara mu koma gurin wato masu ciki, dan naji an ce na masu ciki kaman ya mafi na kowa ko? To yaya batun hormones ɗin masu ciki, ta yaya yake illata su, ta yaya, wani irin illa yake ba su, kuma me maza ya kamata su fahimta?
To, bari in ɗan gyara miki, kakki ce illa.
To, ba illa ba.
Yawa, saboda maganar gaskiya, wa'annan hormones ɗin su muke buƙata bebin ya girma ko ta girma a kai lokacin da ake so. Kuma kamar yadda na faɗa tun farko, kafin ma bebin, tun bebin yana kamar ƙwayan ɗigon maniyyi za a ce, abin da zai taimaka bebin nan ya zauna hormones ɗin ne. Kin gane? So kawai abin da yake faruwa shine a wasu matan ana fitar da hormones ɗin nan su yawa sosai. Shi yasa zaki ga wasu matan a farkon cikin su har sai an kwantar da su asibiti. Wasu matan kuma tun da su da suka ɗau ciki har da za su haihu, duk abin nan da ake cewa ana samu wata 3 na farko kawai, zaki ga su har cikin ya ƙare suna samu. So kamar yadda muka ce, halitta halitta ce. Idan mace tana daga cikin matan da ake fitar da wa'annan hormones ɗin da yawa a jikinta, so idan tana da ciki za a dinga fitar da su da yawa, kuma duk effect ɗin nan da ake samu za a iya samu. So kuma a ciki akwai special hormone da muke kiran shi HSG, wanda ba a ganin shi shi gaba ɗaya sai a mace mai ciki, kuma shine abun na farko da ake fara gani idan mace ta yi test ɗin fitsari a lokacin da ta yi missing al'adanta. Shine abin da zai sa ta ga layukan nan guda biyu da za su sa ta gane tana da ciki. So wannan hormone ɗin, akwai matan da zaki ga a cikinsu ana fitar da shi da tsananin yawa sosai. So idan ana fitar da wannan hormone ɗin da tsananin yawa, to duka waɗannan abubuwan da mai ciki ke samu masifa ne, a'a, ta kasa yin komai, amai. Exactly.
Ta tsani miji wani lokaci Ana
sosai. ki ji warin masai ake so. Dukkan su wa'annan hormones ɗin effect su ne. So shi yasa nake cewa hormones gaskiya topic ne da ba a tabawa sosai, kuma ina na ji daɗi sosai da kuka ga cewa topic ne da ya kamata a yi discussing, saboda gaskiya akwai ƙarancin ilimi game da hormones.
To masu wanda suka fara kaiwa shekarun daina jinin al'ada fa, wato menopause, kamar su ma akwai irin nasu yanayin hormones ɗin da irin canji da ake samu?
Eh, so kamar yadda na ce, idan mace za ta fara al'ada, hormone ɗin da ake zai sa lokacin al'ada yayi mace ta fara al'ada shine wanda muke kiran shi estrogen. So estrogen a lokacin matan da suka shekarunsu ya ja, suka kai 45 zuwa sama, yana yin ƙasa. So yana ba wai yana yin ƙasa lokaci ɗaya ba, zai fara ɗan sauka, drop kaɗan kaɗan, sai ki ga ta wata 2, wata 3, shine abin da muke kira perimenopausal state. So zai yi wata 3 bata ga al'ada ba, sai ya zo wata 6 ya ɗauke. To irin haka yana wasa har ya kai lokacin da zai daina zuwa. So akwai mai sunan shi, saukan hormone ɗin shine yake sa mata su daina ganin al'ada, kuma yana zuwa da abubuwa da mata suke samu lokacin da hormones ɗin suka yi ƙasa, kamar irin su hot flushes, wato tsananin zafi. Zaki ga kawai mace ta tashi kamar hauka, ki ji ta ce a buɗe ko ina, zafi zafi, yawwa, kuma mood swing ma, sannan tsananin bushewan gaba, dukan su ma yana daga cikin effect ɗin ƙarancin estrogen. So kuma idan mace ta kai wannan stage ɗin, duka za ta dinga experiencing ɗin ka Akwai abin da muke ce ma hormonal replacement therapy, amma shi ana yin shi ne idan waɗannan abubuwan suka Exactly, idan suka yi yawa sosai har suna affecting quality din life din mutum, su hana shi yin daily abubuwan shi.
su. To ba shi da magani idan Sun yi tsamari.
So akwai replacement therapy din da ake yi ma mace, kuma yana taimakawa sosai.
To amma mata da kansu, like me mata da kansu za su iya yi domin su gane irin waɗannan lokuta da kuma kula da lafiyar kwakwalwarsu da yanayinsu? Ya za a yi su gane cewar yanzu fa hormones ɗina ne, to kuma ga abin da ya kamata in yi?
To kamar yadda na ce, yana da matuƙar muhimmanci mace, ko ƙauye ko birni ko ina take, ta gane cycle ɗinta, ta san wani lokaci ne. Kin san akwai har yanzu, har ga yanzu akwai macen da ta zo da ciki amma ta ce miki bata san yaushe ta yi al'ada ƙarshe ba, kuma da shi za mu yi calculating. So ya kamata a ce mace ta san yaushe ta fara al'ada, yaushe al'adan ta zai ƙare, yaushe ne za ta shiga wannan yanayi, yaushe ne za ta fita. Wannan yana taimakawa sosai, saboda kina ɗan jin wannan abun ki gane cewa abun nan ya zo. Kuma wani lokaci ma za ki ga macen tana da abun nan ɗin da komai, amma sai ki ga kin tashi.
Kawai kina ta kuka da sauransu, the next day sai ki ga period ɗinki ya zo. Sai lokacin ne zaki fara, "Oh, saboda dama shine jiya na ji abin nan." Kin gane? Su wani lokacin wallahi ko da mace tana da cycle ɗin da tracker ɗin da komai, duka abubuwan ba sa zo miki, sai dai kawai in ya zo kawai ki treating ɗin shi.
Sannan sai ki tuna ki ji, "Oh, haka ne fa," yawan cin abinci ko?
Eh, sai dai kawai idan abin ya zo ki tarbe shi.
Ko rage cin abinci ko ƙarin cin abinci.
Sosai, ko kuma ki ji craving ya ƙaru, kawai kwaɗayi, yau ina son cin kaza, ina son sosai.
Ko abin sukari ko na gishiri ko kamar mai ciki dai.
Eh, sosai.
To bara mu magana gurin aiki, saboda mace ake magana, banda wannan mun yi magana zamantakewar aure, to kuma akwai mata ma'aikata. Ke ma'aikaciya ce, ni ma gashi ina kan aiki na. To muna ganin wani lokacin ki ga mace mai ƙwazo ita ma da kullum tana da ƙoƙari haka, sai ki ga wata ran ta fara mantuwa ko ta zama wata mai mantuwa da dai abubuwa irin haka, ta kasa gane dalili. Yanzu bara in dawo kanki a matsayin ki na likita, ki taɓa fuskantar irin wannan?
Sosai.
To yaya kike yi, gashi kuma patient ta zo?
Sosai. Mafi gaskiyan lamarin shine, kin gane, kamar ni personally, in zan miki magana akan personal experience ina, akwai days ɗin da zan je aiki ne kawai saboda na zo aikin, ba na feeling excited akan mun samu patient, za mu je CS a yanka ta ko kuma za ta haihu, duka ba na ji. Ni dai kawai na zo aikin, jira nake lokaci ya buga kawai in tafi gida. So amma I try my best, koya ne ga patient a gabana, she would never understand cewa yau likita fa sai a hankali. I'll still do my best, I'll push myself. Kawai ina ga baiwa ce Allah ya ba mace. Sometimes you can just mask it, you understand? Sai kawai an gama.
Matse.
Sosai. Akwai wani lokaci da wani abu ya same na je mota fa, ina bakin aiki, na je mota na zauna na yi kuka, na yi kuka.
Abu haka kawai abin ki.
Kawai na share hawaye na kuma na koma bakin aiki. Kuma kawai within those days ne kawai ba tambaye ni ba abin da ya same ni, ban san me yake damuna.
Abin kawai ya miki haka. San me yake damun ki ba. Ashe kuma likitoci abin bai wuce ku ba.
Da dama mu ba mutane
Mutane ne mata gaskiya.
Sosai. So gaskiya zaki ga mata da yawa suna fuskanta, kuma wani lokaci zan ce miki akwai mental issues. Dole in muna magana hormones sai mun taba su, saboda wani lokaci it is beyond hormones, akwai wa'annan matsalar kwakwalwan. So dole dole koya ne mace ya kamata ta gane bambanci tsakanin shin hormones ne wannan ko kuma a'a, abin fa ya fara shafan wani abun nan daban. In kika ga abin nan ya zama yau babu gobe akwai, yau babu gobe akwai throughout the month, kin gane?
A watan gaba ɗaya.
Ga watan gaba ɗaya, kowane lokaci. Kin san shi mood swing ɗin nan fa bai fi kwana 3 ba ko kwana 2 a sati zaki ji.
Okay, kamata ka yi shi?
Exactly, throughout the month you are supposed to be okay.
Normal.
In abin ya kika ga yana ta zuwa, yana ta zuwa, yana ta zuwa, so gaskiya maybe you need to slow down.
Ya fi ƙarfin hormones.
Ya fi ƙarfin hormones, maybe akwai something else involved. So shi yasa zaki ga mu ma'aikata lafiya namu zai iya fin ƙarfin hormones, saboda there are a lot of things involved, kin gane, dealing with patients, family, trying to balance everything. Kuma har dai ni I'm doing a lot of things at a time.
Kallon cututtuka ma kaɗai ya ishe ka. A lokaci ɗaya.
So zaki ga gaskiya wani lokaci it takes a toll on you and you need to slow down da sauransu.
So mata wanda suke haɗa abubuwa da dama iri-iri za su ga wataƙila shi ne zai zama illa, ba wai lallai hormones ɗin bane ba.
Hormones ɗin bane sosai.
So sai dai ka ma fahimci ma ita kanta yanayin rayuwar kama tukunna. To a bara mu koma gida kuma tsakanin yara da iyaye mata. Kin san wani lokacin, okay, ke uwa ce, kina da 'ya'ya, sai ki tashi ki ji kina ta wa yaro faɗa, ko kuma lokacin mata sai su ɗauki shi wannan fushin sai su ɗora akan ɗan, aiwa yaro duka da sauransu. Me wani irin shawara zaki ba wa mata, tunda yara ne kuma wataƙila zai iya affecting rayuwar yara da sauransu? Me zaki ba wa shawara akan iyaye?
Shawara ta farko, In dai har sun kawo wannan gabar, ina ganin sun ji solution ɗinsu as we were coming. Ya kamata su fahimci yanayin jikinsu, su san wani lokaci suke ciki, saboda har dai mata da zaki ga suna da yara mata, teenagers, they are just coming up, su ma kansu hormones ɗin nan nasu are just coming up. Lokacin da zaki ga mace yarinya ya budurwa ta kai bata so kana mata magana ma, ana mata magana tana fisge fisge. Shi ma namiji ya kai wannan adolescence, an fara samun gush of hormones sannan da sauransu. So in kika tashi as uwa ke kuma kina naki da sauransu, zaki ga kina creating wani distance tsakaninki da yaranki. Ya kamata ki slowing down, ki understanding jikinki. Kuma lokacin da mata suke kawo nan perimenopause ɗin, lokacin zaki ga lokacin suka fara samun teenagers, so zaki ga lokacin su ma masifan su yana karuwa.
Karuwa.
So ya kamata mace ta yi slowing down, ta yi understanding jikinta, saboda kar ta je ta yi destroying wani abu because of her own, what she's going through internally.
Ita ma
So ya kamata mace ta fahimci jikinta, saboda sannan kuma ta san lokacin da za ta yi slowing down, ta yi looking after herself.
To a wani abu da ake yawan yi wani lokacin, kin ga al'ummar mu ana jin kamar irin su wannan PMS ɗin, wato irin matsalolin nan kafin zuwan al'ada, ko shi menopause ɗin, ko wani postpartum depression, kamar wani abun kunya ne ko kuma wani abun sirri baka so a ji a faɗa. Me yasa ya zama dole mu karya wannan shirin? Me yasa kike ganin ya zama dole fa mu fito da wannan maganar a fili?
Saboda maganar gaskiya, matan da ke fama da waɗannan abubuwan sun fi ƙarfin tunaninmu. Matan da suke Suke ƙunshi a gida da wa'annan abubuwan, wani lokaci har yake silan mutuwarsu, sun fi ƙarfin tunaninmu kawai saboda ba a magana shi ne. So ya kamata mu a matsayinmu na mata, ke a mace, idan wata tana gaya miki matsalar ta, kake tunanin wai rashin ƙarfin addu'a ne, saboda bata da ƙarfin addu'a, a'a, imanin ta bai kai ba shi sa take jin wannan abun. Wannan abun ya wuce batun imani, lafiya ce. Kuma ko Musulunci ya yadda da lafiya, ya yadda da in baka da lafiya ka je a duba maka lafiyarka. So wani abun ba wai rashin addu'a ne ko kuma a ce je ki ta addu'a ba, ba shi ba ne. Kuma je ki ta karatun, rashin karatun Qur'ani ba ne, ba shi ba ne. Mutum duk ƙarfin ilimi, duk ƙarfin addinin shi, duk yawan karatun shi, abu zai iya samun shi, kuma dole ya je inda ya kamata ya nemi wannan ya neme shi.
Addinin shi da imani.
So ya kamata mutanen mu su fahimci cewa fa wannan abin fa gaskiya ne, mental health issue, hormonal issues gaskiya ne, kuma suna faruwa, kuma za su iya samun wanda ba a ma taɓa sa ran su same shi ba. Kuma idan ba mu daina ganin stigmatizing ɗin shi ba, mu daina kyamar shi ba, effect ɗin da zai mana zai yi yawa sosai.
Zai yi yawa, Illar shi
So illar shi za ta yi yawa sosai, saboda za mu rasa mutane daga cikinmu sosai saboda mai tsoron wannan kyamar da za a musu idan sun fito sun faɗa.
Haka. Wani kira zaki yi wa maza, saboda mun zo ƙarshen shirin? Wani kira zaki yi wa maza da suke da 'ya'ya mata, da suke da mata, da suke da abokai ko ƙawaye, ko duk dai da suke da mata a zagaye da su?
Kaman yadda Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, talabal ilmu faridatun ala kulli muslim wa muslimatin. Neman ilimi ya zama dole ga kowa, namiji da mace musulmi. So yadda mace take karance-karance saboda ta gane jikinta, kai ma ya zama dole gare ka kai karance-karance saboda ka gane waɗanda kake zama da su. So ya kamata a Islamiyya, a masallatai, a duka fagen ilimi, duk inda ake zama da maza ana musu karatu, ya kamata a musu karatu akan matan da suke tare da su, su fahimci matansu, su fahimci 'ya'yansu. Saboda a arewa abin da ake yi shine za a zauna da mace a ta faɗa mata akan maza, ke namiji fa kaza yake so, kaza baya so. Amma namiji nan akwai ƙarancin a zaunar da shi a nuna mishi wace ce mace. Kuma gani nake abin da ya fi dacewa, mata sun fi wahalar sha'ani.
Wannan haka yake.
In akwai wanda ya fi ya dace a zaunar da shi a mishi bayani, shine namiji, saboda ya fahimci mace.
Namiji.
Kamar yadda aka ce in kai ƙoƙarin ka miƙar da ita za ta balle.
Za ta tanƙware.
So kawai haka nan muke a lankwashe da sauransu. So ya maza gaskiya suna da ƙarancin, ba wani lokaci ba ma ƙarancin ilimin ba ne, ƙarancin su yi accepting cewa tana buƙatar ne Exactly.
Wannan ilimin. wannan tallafin da sauransu.
So ya kamata kowane namiji ya tashi ya nemi ilimi akan waɗanda yake zaune tare da su, saboda yawanci gidan Hausawa ko ga azumi mace ma ba ta sallah, zaki ga ana ɓoye a faɗa ba ta sallah, sai a dinga cewa ai ba ta jin daɗi ne.
Kamar wani aibu.
Exactly. So gaskiya ya kamata, it's high time, ya kamata a dinga faɗawa maza me ya kamata su sani, saboda shi zai taimaka su kula da matansu kuma su kula da 'ya'yansu.
To su kuma ga matan fa, wani kira kuma zaki musu dai a ƙarshe, duk da kin faɗi wasu abubuwa?
Eh, sosai. Su ma mata abin da zan ce, idan kaman kika ga uwarki cikin wannan abin, kai ke ma akwai lokacin da kika shige shi kika fita, ke ma ya kamata ki jawo ta a jiki, saboda wani abin duk da za a faɗa maza shi ba lallai su ɗauke shi haka nan ba. So ya kamata ki jawo uwarki a jiki, ki mata bayani cewa it is normal, ke ma kin ji. A haka in mutane suna samun support around them, za ki ga an samu sauƙin wa'annan abubuwan. Kuma ki yi ƙoƙari ki fahimci jikinki, ki san wani lokaci ne kike cikin kaza, wani lokaci ne baki a cikin kaza. Shi zai sa ki gane idan kai wannan yayi yawa, ya kamata fa in je in ga likita.
Likita.
Sanin normal shi zai sa ki gane abnormal lokacin da ya afku.
To ga wanda da ƙarshe kuma wanda ga masu 'ya'ya kenan. Tunda kana da 'ya'ya, wani lokacin ya zaka tafi da 'yarka mace, musamman ma dai 'ya mace, idan kana da ita, ya kamata, wani shawara zaki ba a iyaye mata?
Iyaye mata da suke da 'ya'ya mata, gani nake mata Sosai.
Akan 'ya'yansu mata. Har da mazan ma, amma dai musamman mata, tunda shi ne muke so.
Aikin babba ne. So saboda in kika duba tun daga haihuwarta, kula da yanzu da ake ta, zaki ga yarinya shekara 2 wani makwabci ya musu fyaɗe, wancan wannan. Ya zama dole ga mace ki cire wai batun mai aiki ta koma kula miki da 'ya'yanki, ki kula da farjin 'yarki, ki gane idan akwai bambanci. Shi zai sa in wani abin ya same ta da ba daidai ba ki gane. Iyaye mata su jawo 'ya'yansu mata a jiki. Duk yanda kike ganin you are busy, you are me, babu wani kamar achievement da ya kai a ce yau 'ya'yanki sun samu abin da ya kamata a ce sun samu, har da kika wanke su kika kai su ɗakin mijinsu. So ya kamata a ce duka wa'annan abubuwan kin kula da su, ki ja aiki a jiki. In ta ji wani bambanci a jikinta, ke ce ta farko da za ta gayawa, kuma ke ce za ki nema mata taimako. Ta kai lokacin da za ta fara period, ke ce ta farko da za ki gane ta fara.
Ke ce ta farko da zaki bata shawarar da ya kamata a ce kin bata. In ma wani canji ne ta fara gani na fitowar wani abu, ke ce ta farko da za ta zo ta gaya ma. So wa'annan abubuwan suna da matuƙar muhimmanci sosai, saboda idan kika yi creating wannan bond ɗin, ke zaki fi kowa jin daɗin shi, saboda ke zaki fahimci ƴarki more than da wani zai fahimce ta.
So don haka wannan kunya ba ta da amfani, musamman tsakaninku da 'ya'yayenku.
Sosai, akwai abubuwan da definitely ka san ba za ka tattauna da yaro ba, amma wannan bayanin sosai, ya kamata a ce a bakin ki za su fara ji, saboda akwai a lot of information on the internet sosai.
ya kamata canje-canjen jiki da
So in baki gaya musu ba, za su je su ɗauka on the wrong place, kuma za su yi ta ɓoye miki, ba sa ma so ki san cewa sun sani.
Haka. To muna godiya sosai a Dr. Zulaiha.
Ni ma na gode.
Muna fatan kuma kin wayar da mutane kai, maza da mata ga baki ɗaya. To amma kafin mu yi sallama, ina so in kare da wannan, in ce muku cewar kowace mace tana da 'yancin sanin jikinta, kuma kowane namiji yana da 'yancin fahimtar abin da mace ke fuskanta, musamman matarsa ko 'yarsa ko ma wata ta kusa da shi. Kuma kowane wurin aiki ya kamata a gane cewa neman lafiyar ƙwaƙwalwa ko tunani ba rauni bane, ilimi ne. Muna buƙatar wayar da kai a ƙasa baki ɗaya, a makarantunmu, a masallatai, a coci-coci da ma wuraren aiki, domin ilmantar da jama'a game da lafiyar mata ta ɓangaren sauyin ƙwayoyin halitta, wato hormones a turanci. Idan mace har ta fahimci jikinta, tana samun ƙwarin gwiwar magance matsalar, musamman idan al'umma suka fahimce ta, to babu abin da zai iya tsayar da ita kuma sai Allah. Muna godiya once again, in ji Bature, Dr. Zulaiha.
Na gode ma.
Da kuma dukkan mata da suka bamu labarin su a comment section ɗin Muhammad da mazan da kuma suka buɗe wa shirin Mabuɗi zuciyarsu don taimakawa juna. Wannan tattaunawa an yi ta ne domin ku. Idan kin taɓa jin kamar damuwarki ta yi yawa, wataƙila lokaci ne da zaki saurari jikinki ta hanyar neman kyakkyawar mafita. Ku shiga tattaunawar ta amfani da Mabuɗi #MabuɗiWomen, kuma ku yi tagging na @MabuɗiShow a Instagram, TikTok ko kuma Facebook. Sunana Khadija Ahmad Rufa'i daga shirin Mabuɗi, inda muke samo ma'ana daga cikin kowane irin ƙalubalen da ya damu Arewa da ma jama'arta. Mu zama lafiya.